Janareta da zaka samu ka sa a masallaci ka kunna wuta ka yi kaza alheri ne, ya fi lada da wanda ba a sa lasfiƙar da abin nan an kira sallah wani daga nesa ya jiyo ba. Kabbarar da za ka yi a jita daga nesa, sauran gidaje da tsuntsaye da dabbobi su yi shaida maka a wajen Allah, ba daidai yake da wanda zai yi a cikin masallaci iya na kewayen gurin ne za su ji ba. Ladan ya bambanta. Saboda haka a buɗe tunani wajen ayyukan alkhairi, wanda ya fi ka yalwatawa musamman da ikhlasi sai ya fi ka samun alkhairin Ubangiji gwargwadon abin da ya aikata. Allah ya ba mu ikon kyautatawa. Now
وعن معن بن يزيد قال.
To sai mu tashi wannan hadisin na Ma'an bin Yazid ko Allah ya kare da gare su. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya sa mu fahimci abin da muke yi, kuma Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon aikata irin wayannan ayyuka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa abubuwa ne da ake nema musulmai su san su kuma su tsaya matuƙa su amfana da su. Wasu malamai sai suka motsa wani abu a wannan hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bawa doki kaso biyu, ya bawa mutum kaso ɗaya. To yanzu doki ya fi mutum? Doki ya fi mutum kenan? Kuma gashi hadisai da yawa sahihai ma sun zo, manzo Allah sallama yana cewa akrahu an ufaddila hayawanun ala muslimin. Ni ba na so in fifita musulmi, in fifita dabba akan musulmi. Za an fahimta? To yanzu annabi ya ce doki a bashi rabo biyu, mutum ko a bashi kaso ɗaya. Ko ga hadisi ingantacce annabi ya ce ni ba na so na fifita dabba akan mutum. Ya za mu yi wannan hadisin? Ko Muslim ya rawaita, Buhari ya rawaita, gashi ma yanzu wannan ruwayar ta wace ce? Wallafzu lil Bukhari, lafazin na Imam Bukhari ne. Sai wannan na Imam Abu Dawuda da aka kawo ya ce annabi ya raba gida uku an bawa doki, gida ɗaya an bawa mutum. To an fifita doki kenan yanzu akan mutum? Ban fahimta ba. Ibn Hazm ya ce da a ce yanzu mutum yana da kare, kare na farauta, sai wani ya kashe masa wannan karen. Shi kuma karen irin police dog ɗin nan ne wanda yanzu nan zaka ga ana faɗin miliyoyi a kansa. Sai ya zama da ƙimar kuɗin karen ta fi ƙimar kuɗin mutum a yadda ya sai karen, saboda amfanin karen a wajensa. To yanzu in an ce a biya diyan wannan karen da mutum ya kashe masa shi bisa ganganci,